Bismillahirrahmanirrahim. Haramtaccen zama. Babi na 7. Sai lokacin ta kai kallonta ga Momi. Ta duƙar da fuskarta tana share hawaye da alama kuka take. Wannan wani irin tashin hankali ne yau take gani? Abban Majid ma cikin rawar murya da alamar dauriya ya ce, "Kun cuce mu, kun karya duk yardar da muka yi da ku. Alƙawari ne muka yi wa mahaifinmu, amma a sanadiyyar ku mun kasa cikawa. Allah ya gani, mun yi iyakar ƙoƙarinmu amma kun nuna mana ba ku isa ba. Haramtaccen zama, ban san a ina kuka samo wannan tarbiyyar ba, kuma kun yi kaɗan ku ce mu ne muka ba ku ita. Me kuke so jama'a su ce a kanmu? Mun muku auren dole ne kuka mai da kanku haka? Wallahi ƙarya kuke, duniya ta zage mu a kanku. Ba za mu taɓa yafe muku." Umma ta ce, "Duk me ya kawo hakan, Alhaji? Yanzu kuma in ka yi musu baki ya kake so su zama? Har na yaushe kuma, zaman dadiro fa. Wallahi zai fi min daɗi a ce mutuwa suka yi da in ga wannan rana." Duk ƙarfin halin da Abba yake da kuka ya ƙarasa maganar. Can ciki Majid shi ma ya ce, "A yi haƙuri Abba, kuskure ne." Wani irin mazga da Abba ya kai mishi a baki har sai da ya yi jini. Cikin tashin hankali ya buɗe bakin sai ga shi har haƙori ya fita. Hakan bai sa Abba ya saurara mishi ba, sai ma ya tashi ya rufe shi da duka ta ko'ina. Dadi na riƙe shi, amma kamar ƙara mishi ƙarfi yake. Shi ko Majid ko motsawa bai yi ba, yana zaune yanda yake Abba na jibgar shi. Da ƙyar Dadi ya ƙwace shi ya matsa sai huci yake. "Ka ƙyale ni in kashe shi in huta da wannan baƙin cikin nashi. Ai duk laifin shi ne, shi ne babba kuma sakaran banza. Ina ma amfanin haihuwar shi?" A'a yaya, idan har akwai laifin shi to nata ya fi yawa. Laifinta da ta buɗe baki ta sake shi, idan har ya daraja maganar mu bai sake ta ba za ta saki kanta ne? Ko za ta ma kanta ciki ne? Shi ne lalataccen ɗan iskan da ya sanadiyyar komai. Ita tana da raunanniyar zuciya da kalamai ‘yan kaɗan zai iya galaba a kanta. Yana gama faɗi ya shige bedroom ɗin shi. Umma ta tashi ta bi shi. Haka su Dadi su ma suka fita. Anty Zainabu ta ja hannun Majida suka tafi. A nan kowa ya watse aka bar Majid kamar wani zararre. Sai da Zahra ta dawo ta yi mishi magana sannan ya miƙe ya tafi. Yana tangaɗi. Ko kallon gaban shi bai yi har ya shige ɗakin shi. Har suka je gida Majida kuka take. Babu wanda ya yi ƙoƙarin rarrashinta. Kamar ranta zai fita haka take wannan kuka. Suna zuwa Anty ta raka ta tsohon ɗakinta. Kayanta komi suna nan. Ta kwance mata goyon Abdallah ta ajiye shi sannan ta juya ta bar ta a nan. Jawo shi ta yi ta ɗaura saman cinyarta ta tsira mishi ido. Kowanne hali baban shi yake ciki? Shi kenan fa kamar ƙiftawar ido komai ya gama faruwa. Rungume shi ta yi a jikinta ta ci gaba da kuka. Bayan kwana 2, Majida babu ci babu sha, sai ta kama dole. Ta yi wata uwar rama ta yi baƙi sosai. Kullum cikin kuka take. Daga Momi har Dadi babu wanda ya kula da halin da take ciki. Abdallah kanshi ya yi ramar dole saboda bai samun isasshen abinci, sai dai da madara ake kaɗa mishi. Kullum cikin kiran layin Majid take bai shiga. Babbar damuwarta kenan, da bata san halin da yake ciki ba. Rayuwar gaba ɗaya ta birkice mata, da babu Majid a tare da ita. Sai a kwana na uku ne Momi ta fara gajiya da halin da take ciki. Tun da ta shiga ɗakin bata fito ba. Abinci yanda aka kai mata haka za a ɗauke shi. Ruwa kawai take ɗura ma cikinta. Tana kwance ta saka waya a gabanta tana kuka. Bayan ta gama kiran layin Majid, Momi ta ce, "Tashi zaune." Babu gardama ta miƙe zaune tana share hawaye. Momi ta jawo kwanon abinci ta ajiye mata a gabanta. "Ban son gardama, ki yi maza ki cinye abincin nan idan ba so kike mu ci gaba da sanya miki ido ba." Kuka ta fashe da shi sosai ta faɗa jikin Momi. "Don Allah Momi ki yi haƙuri." "Na ji, tashi ki ci abinci na ce." Ta tallabo ta. Sai da ta tabbatar ta ci mai yawa sannan ta ƙyale ta bayan ta sha ruwa. Da kanta ta fita da kwanonin sannan ta dawo ta zauna tana fuskantar Majida. "Damuwar me kike?" Ta yi shiru ta kasa ɗago kanta. Momi ta zare wayarta da ke saƙale a kunnenta. "Ba mu isa mu raba ki da shi ba Majida. Yanzu kiran menene kike mishi?" Shiru ba amsa. "Ke ba ƙaramar yarinya ba da ba sai an zauna ana miki faɗa ba. Yanzu duk bayan wannan neman wata alaƙa kike a tsakaninku? Ki zauna ki yi tunani, kanki ne kike cuta, ke ce mace. Daga inda ya samu wata macen zai manta da ke. Ke kau kina nan kullum kina cutar zuciyarki da tunanin shi. Ki yi tunani idan har yana son ki me yasa ya sake ki? Da yake kanki rashin hankali ya ƙare kika zauna kika ci gaba da zama da shi.
Kullum kuna cikin saɓon Ubangiji, kuna tara ma kanku zunubai. Me za ku ce da Ubangijinku idan ya kama ku? Kuma me za ki furta ma yaronku idan ya girma ya gano hanyar da kuka same shi? Ki gode ma Allah da abin ya tsaya a haka. Damar ki ce da za ki zauna ki yi ta roƙar yafiyar Ubangiji. Ki manta da Majid da rayuwar da kuka yi a baya. Momi, wallahi na kasa ne, kullum ina ƙoƙarin mantawa da shi. Don Allah ki taya ni da addu'a. Ki ƙara dagewa kam, don babu wani sauran zama a tsakaninku. Babu inda kika taɓa jin an yi saki uku an koma, ke ma kina tashi kina addu'a Allah ya yafe miki, ya kuma yaye miki son shi. Namiji ne da ba a sha mishi alwashi. Duk yanda ya kai da son ki, wata rana shi da kanshi zai goranta miki. Nasiha dai sosai Momi ta shiga yi mata, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Har Momi ta bar ta tana zubar da hawaye. Ta ya zan fara koya ma kaina rayuwa babu Majid? Majid shi ma tun daga ranar duk wani farin ciki ya ƙaurace mishi. Yana raye amma ya fi kama da matacce. Ko kukan ya kasa yi. Idan ya fara kallon wuri ɗaya sai ya daɗe a haka. Ko magana bai yi. Tun su Umma na ganin abin wasa har ya fara damun su. A da Zahra ce kawai ke kulawa da shi. Umma har sanya shi gaba take yi ta yi ta kuka ko dai ya haukace ne. Ga shi nan dai har asibiti an je babu wani ci gaba. Ko abinci ka ɗaura sai an bi da ruwa zai haɗe. Wata rana Zahra ta je take ba su Momi labarin halin da yake ciki. Sai a sannan ne Majida ta laɓe ta jiyo. Ta ci kukanta har ta gode wa Allah. Abdallah ne ta goya ta tafi da shi, su Umma na ta jajen shi. Daga can ɗaki ya dinga jiyo kukan shi. Take nan duk abubuwan da suka faru suka dinga dawo mishi. Bai san sanda ya ƙwalla ƙara ba, sai a sannan ne ya yi ta kuka. Wani lokacin shi kanshi kukan yana maganin damuwa. Suka yi ta murna jin ya dawo hankalin shi. Aisha tana yawan zuwa ganin shi, duk da ba wata fira ke shiga tsakaninsu ba, amma tana ƙoƙarin ɗebe mishi kewa. Bayan shekara ɗaya, abubuwa da yawa sun faru. Ɓangaren Majida ta gama makarantarta, hankalinta kwance ta fara mantawa da Majid, duk da abu mai wahala ne ta iya cire tunanin shi a ranta, amma tana ƙoƙarin hakan. Abdallah ya yi wayo yana ɗan jagwalgwala magana. Babu inda bai zuwa yawo ko da gudu ne. Kakannin shi kowanne ɓangaren ji da shi suke. Duk da ba a yaye shi ba amma kusan kullum a gidan su Umma yake yini. Ba ƙaramin tausayin yaron suke ji ba. Anty Zainabu ma ta haifi ɗanta namiji Abdulkadir. Ana ta shirye-shiryen bikin Majid da Aisha. An yi hidima sosai duk da angon ba wani natsuwa gare shi ba. Mahaifinta ne ma ya matsa aka yi saboda yadda ta guji auren kowa ita dai sai Majid. Kullum tana gidansu. Duk yadda Majida ta so ta danne zuciyarta ta halarci bikin kasawa ta yi. Sai dai ta kulle kanta a ɗaki ta yi ta kuka. An ɗaura aure can Kaduna State aka kai mishi amaryar don yana so ya yi nesa da gida. Dare ya yi amarya na can bedroom an sha lulluɓi ana jiran ango. Kamar daren farkon shi da Majida. Shi kaɗai ya shigo da ledar kaji da drinks a hannu. Ya tura ƙofar ɗakin zai shiga. Daren farkon shi da Majida ya faɗo mishi. Yanda suka dinga faɗa kamar su cinye junansu. Bai san sanda ya saki ledar ba ya dawo da baya. Kujera ya samu a falo ya zauna yana sharar hawaye. Ba kaɗan ba yake kewar Majida. Shiru-shiru Aisha ba ango. Tun tana tunanin yana hanya ya kusan zuwa har ta daina ta fara tunanin abin da ya tsaida shi. Har ƙarfe 1 babu ango. Hankalinta fa ya tashi ta fara tunanin ko ina ya shige. Shawarar kiran shi a waya ne ta zo mata. Ta ɗauko wayar shi ta kira shi. Can falo ta dinga jiyo ringing ɗin wayar amma ba a ɗauka ba. Haka ta dinga kira tana katsewa. Ta fara tsorata. Cikin sadaukarwa ta lallaɓa ta fito falon. Can ta hango shi saman kujera ya yi tagumi da alama tunani yake. Ta daure ma zuciyarta. Ta ƙarasa inda yake. Sai da ta ɗan taɓo shi sannan ya san da zuwanta. "Majida ko?" Ta tambaye shi tana kallon shi da raunanniyar murya. "Ba zan miki ƙarya ba Aisha, na kasa mantawa da Majida. Wallahi komai nake ita nake tunawa." Cikin sigar lallashi ta ce, "Ba abu ne mai sauƙi haka ba Honey, amma insha Allah na yi maka alƙawarin maye maka gurbinta. Zan zame maka mace ta gari, zan maka duk abin da zai faranta maka, in guji wanda zai ɓata maka. Zan nuna maka soyayya fiye da wacce kake tsammani. Ina son ka da yawa Honey." "Na gode Aisha, ki yi haƙuri kin ji. Insha Allah zan yi ƙoƙarin daina tunaninta." "Ba komai fa Honey, taso mu je ka kwanta."
Tunanin ya isa haka. Haka ta ci gaba da lallashin shi da kalamai masu daɗi, har sai da ta tabbatar hankalin shi ya kwanta. A daren ranar Majida ta yi kukanta da bata taɓa yi ba, tun da ta zo duniya. Yanzu ne ta ƙara tabbatar ma kanta da ta rasa Majid. Daman Momi ta faɗa mata namiji ba a sha mishi alwashi. Shi kenan har ya yi auren shi. Ga wani ciwon kai da ya matsa mata ko barcin ta kasa. Ita kaɗai a ɗaki, Abdallah na wurin Momi ya yi barci. Ta ce a bar shi tunda ba tashi yake ba. Sai faman shafa comfort take a kai. Abubuwa sun mata yawa kamar ita kaɗai damuwa ta ƙare mawa. Ga faɗan Abba kullum maganar shi ta fiddo miji ta yi aure. Kamar tana zaune a saman kansu. To ita wa ma za ta aura, ita da ba fita take ba ballantana wani ya ce yana son ta. In ma fitar dole ta kama mata da dogon hijabinta da niƙabi take tafiya. Ta sa Abdallah a kafaɗa, kamar matar aure. Dole a ji shakkar mata magana. Yanzu haka sauran sati ɗaya lokacin da Dadi ya bata ya cika, ko ya aura mata duk wanda ya ga dama. Ta riga ta haƙura da koma wane ne tunda ta rasa Majid. Ba ta da wani sauran zaɓi. Kwana 3 da bikin Majid har lokacin ba ta da wani natsuwa a tare da ita. Za ta fito dai ta taya Momi 'yan aikace-aikacen da suka kamata. Sai Momi tana jan ta da fira, duk don ta ga hankalinta ya kwanta. Amma da ta koma ɗaki, sai wata sabuwar damuwar kuma. Yau ma kamar kullum. Ta gama duk abin da take yi ta shiga da Abdallah toilet. Ta sake yi mishi wanka. Tun kafin ta shirya shi yake ta son ya fita. Tana saka mishi kaya kam ya bar ɗakin. Ta ɗauka ɗakin Momi ya tafi. Ta share shi ta yi kwanciyarta har barci ya fara ɗaukar ta. Ta jiyo muryar Momi tana tambayar ta ina Abdallah. Da ta ɗauka cikin barci ne sai kuma ta tashi firgigit. Momi ba wurinku ya je ba? A'a, tun da ya biyo ki rabona da shi. Ba shiri Majida ta sauko daga kan gadon. Ni wannan shegen yawon na Abdallah yanzu haka yana can yana ɓarna. Ai kam gara ki nemo shi don yau ya yi min ɓarnar kujera zan yi da shi. Tana dariya ta zura hijabinta. Momi ana zauna mai gida. Ni ba ni miji da wannan malalacin. Ga ɓarna. Umma dai dariya kawai ta yi ta wuce. Kullum cikin bata dariya suke, Momi da Abdallah. Gidan ta shiga zagayewa lunguna da saƙo da duk inda take tunanin Abdallah babu shi. Duk faɗin gidan babu inda bata duba ba. Har ta fito tsakar gida inda ake ajiye motoci ma ta dudduba babu shi. Ta ƙarasa tana tambayar mai gadi ko ya gan shi. Wallahi Hajiya da yake na zagaya bayan gida ban lura ba ko ya fice. Kuma sai na manta da gidan a buɗe. Duk an duba gidan bai nan. Bata tsaya ba shi amsa ba ta saka ƙafa za ta fice. Kuma sai ta tuna ba ta da niƙab ɗin. Da gudu-gudu sauri-sauri ta koma ciki sannan ta ɗauko ta dawo. Momi cikin tashin hankali take tambayar ta. Momi ban gan shi ba, bari in duba cikin unguwa. Abinka da unguwar da babu mutane yaransu ma ba su cika fita ba. Sai 'yan tsirarrun mutanen da ta gani take tambaya. Amma kowa amsar ɗaya ce bai gan shi ba. Tsananin tashin hankali har ta fara hawaye ta cikin niƙabinta. Har ta yanke shawarar komawa gida ta fasa ta sha kwanar layin bayansu. Tana shiga ta hango shi hannun wani handsome zaune saman bayan mota yana mishi wasa. Sai dariya yake abin shi. Sai da ta saukar da ajiyar zuciya sannan ta ƙarasa inda suke. Ina wuni, ta gaishe da shi. Cikin rashin fahimta yake dudduba kusa da shi, sannan ya dawo da kallon shi gare ta ya tsira mata ido. Cikin niƙabin da ta rufe fuska da shi. Yana son ganin fuskar mamallakiyar zazzaƙar muryar nan. Shi ko Abdallah sai wasan shi yake a jikin shi. Yaron da ke hannunka nawa ne, ya fito daga gida. Majida ta faɗa a cikin ƙosawa da kallon da yake mata. Ta yaya zan gane ba satar shi za ki yi ba, kina cikin wannan baƙin abin? Na maka kama da mai sata ne, ƙila dai kai ke shirin hakan. Ta miƙa hannu za ta ɗauko shi aiko ya ƙara maƙalƙale mutumin. Abdallah, ta ƙwala mishi kira cikin ɓacin rai. Ayam, ya amsa da gwarancin shi, zo mu je gida Momi na kira. Mm uncle, ya faɗa yana ƙara riƙe mutumin. Ta kai hannu za ta ɗauke shi da tsiya. Ya rirriƙe shi. Ga shi ba ta so ta haɗa jiki da shi. Don Allah ka ba ni yarona in tafi. Kin ga ma tsoronki yake. Alamar bai san ki ba. Ki buɗe fuskarki idan da gaske kin san shi. Ganin tana ƙara ɓata ma kanta lokaci ya sanya ta ɗaga niƙabin. Tsaida komai yayi ya tsaya yana kallon ta. Duk yanda yake hasasowa kyawunta a zuciyar shi ta wuce nan. Abdallah na haɗa ido da ita ya ƙara lafewa jikin mutumin yana dariya. Anty wannan ne. Wannan ne me ka zo mu je na ce. Ta jawo shi, ya koma da baya yana dariya.
Don Allah malam, ni matar aure ce, ka bani yaro na in tafi. Ni na tambaye ki ne, ai ga shi nan sai ku tafi. Ni ma da kika gan ni nan mijin aure ne, kawai yaron ne ba ni da. Kuma ina matuƙar son yara da saurin shaƙuwa da su. Ni ma duk ban tambaye ka ba wannan. Sai lokacin ya yi dariya sosai har ya fara ba ta haushi. Wai matar aure, don kuna kama da shi shi ne zai zama ɗanki? Matar aure ma kama ne da ita. Tun da ka gane ina kama da shi, ka san ba satar shi zan ba kenan. Ka sauke min shi in ɗauka. Ya sauko daga saman motar ya sauke shi amma ya ƙi sauka. Ga shi nan masu ɗa. Yaro fa ya ƙi sauka, sai dariya yake yana riƙe shi. Ban juwa didan. Duk yanda ta so amma ya ƙi yarda da ita. Hajiya, ki roƙe ni kawai in kai miki yaron ki gida. Bata saurare shi ba ta ci gaba da lallashin Abdallah ya zo su tafi. Amma ya ƙi. Ya ma mai da ita ƙawar wasan shi. Abdallah, ba za ka je gida ba? Ya tambaye shi. Shi ko har da saurin ɗaga kai. Me yasa? Ya shiru da yake maganar shi ba ƙwari ta yi ba. Mu tafi can mu yi wasan ko? I, zan je gidan. Yauwa to mu tafi yaron kirki. Ya ɗaura shi a kafaɗa. Suka yi gaba don ya ga hanyar da Majida ta biyo. Anty, mu tafi ko? Ni ma zan wuce gida ne yanzu, ko an bar min shi. Ba ta ce mishi komi ba dai ta bi bayan shi suka tafi. Sai da suka je daidai gidan ta ce, to sauke min shi a nan. Ana sauke shi kawai cikin gidan da gudu. Na gode, ta ce mishi kawai sannan ta bi bayan Abdallah. Ya tsaye a ƙofar yana kallon ta har ta shige. Mai gadin ya taso rufe ƙofa ya gan shi nan tsaye. Ya fasa rufewar bayan ya leƙo da kanshi. Barka dai yallaɓai. Yauwa baba, sannu da aiki. Ya juya zai bar wurin. Aiki da godiya, wurin Alhaji ka zo ne? A'a, yaron matar gidan dai na maido. Matar gidan kuma ɗiyar Alhaji dai. Har ya fara tafiya ya dawo jin haka. Baba mai gadi har da gyara tsayuwa zai fara tsegumi. Shi fa yaron, ɗanta ne, amma yanzu shekara ɗaya kenan da 'yan watanni ba su tare da mijin. Gaskiya mai gadin nan akwai surutu. Mutumin ya faɗa a ran shi. Allah sarki, na gode sosai baba. Ya zaro 2,000 ya miƙa mishi. Ya amsa yana washe baki. Nan akwai shi da son kuɗi. Ni ke da godiya yaro. Sai kuma ya kasa tafiya. Ya shiru yana so ya yi ma baba magana. Lambar ta zan baka? Da sauri ya ɗaga kai, yauwa baba, za a samu ko? I yaro, amma ka ƙaro 5,000. Yana kallon tudun aljihun shi. Ikon Allah, wannan wani irin mai gadi ne? Ga shi dai tsoho sai tsarku da son gulma ga shegen son kuɗi. Ya kwaso duk kuɗin aljihunsa 3,000, ga shi baba, daman su kaɗai suka rage. To shi kenan yaro, ni ma rabi zan baka tun da rabi ka ba da. Ba za a yi haka ba baba, ina zuwa. Ya koma inda ya ajiye motar shi ya jawo ta ƙofar gidan ya dawo ya miƙa mishi 5,000 tas. Sannan ya ce yana zuwa. Ya shiga ɗakin da yake ya ɗauko wayar Bala direba da ya bar shi a caji ya kawo mishi. Ga shi nan Alhaji, duba. Ko Hajiya Majida ko Majida ko 'yar gatan Alhaji, duk yanda ka ga an rubuta. Sunanta Majida kenan? Ya faɗa yana murmushi. Suna mai daɗi kuma ya dace da ita. Ya maida mishi wayar yana godiya bayan ya ɗauka lambar. Abdallah da gudu ya shige gidan, Majida na mishi magana bai tsaya ba. Sai da ya je inda Momi take ya faɗa jikinta yana dariya. Sannan ta ja ta tsaya tana kallon shi. Abdallah, ina ka tafi ne muna ta neman ka? Wurin Uncle. Ya fara lallaban aljihun shi ya ciro cakulet yana bata. Shi ne ya baka wannan? Ya ɗaga mata kai. Ka daina fita yawo ka ji? Nan ma ɗaga kan ya yi. Sannan ya sauko kuma ya tafi wurin Majida ta ɗauke shi suka tafi ɗaki. Faɗa sosai ta yi mishi har ya fara kuka. Ta rungume shi don ba ta son ɓacin ran shi. Ta share hawayen da ya zubo mata. Ka daina rashin ji ka ji yarona. Baran ƙara fita ba. Yauwa, ni ma na daina maka faɗa. Ta ci gaba da lallashin shi har ya yi bacci. Da dare har ta kwanta ta ji wayar tana ringin. Ta jawo ta duba ba ta gane lambar ba ta maida ta aje. Mai kiran dai ya nace da kira gashi barci take son yi. Ta ɗauka kawai ba ta yi magana ba. Ɗayan ɓangaren ma shirin aka yi. Har ta gaji da saurare ta kashe ta maida ta aje. Aka sake kira ta kashe wayar ma gaba ɗaya. Da safe tana kunna wayar ta kiran shi ne ya fara shigowa. Ba tare da ta duba ba ma ta ɗauka. Assalamu alaiki, ya faɗa da daddaɗar muryar shi cikin natsuwa. Wa alaikas salam, ta amsa mishi. Hajja Majida, ina fatan kin tashi lafiya. Mamaki ne ya kama ta sosai yanda har ya san sunanta.
Yi haƙuri don Allah, ban gane mai magana ba. Wanda kike tsammanin kiran shi ne, ko kuma na ce wanda kike tunani a halin yanzu.